اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sabonsa da iyalan gidansa da duk wanda suka bi koyarwansa ran tashin kiyama. Ma cikin wannan sura mai albarka, suratul Hujurat da suratul Zariyat, yau za mu tashi daga aya ta 31 wanda an riga an karanta shi satin da ya gabata. Mu yi karatu a kan bakin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya yi, wato mala'iku kenan da suka je za su halakar da mutane Annabi Lut, amma suka bi wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam don su yi masa bishara na samun da shi na Annabi Ishaq. Sannan Annabi Ishaq shi ma zai haifi Yakub alaihi salatu wassalam. Na haka da suka ga Annabi Ibrahim ya gansu, ya tarbe su a matsayin baki, ya kawo musu abinci ko nama soyayya, ya gabatar da shi zuwa gare su, suka kici, su sai ba za su ci abinci ba. Kaga sai tsoro ya kama shi cewa wannan bakin ba alkhairi ya kawo su baki. Don haka lokacin da tsoro ya tafi ga Annabi Ibrahim din, bayan suka masa bayani cewa su manzannin Allah ne, ba sa cin abinci, to da suka kwanta masa da hankali, hankalinsa ya kwanta. Falamma zahaba an Ibrahim ruhu wa ja'atuhu al-bushra, da tsoro ya kawo masa, albishir ya zo masa, Yujadiluna fi qaumi Lutin. Allah sai suka yi jayayya game da mu akan ainihin mutanen Lut. Domin Allah ya ce, falamma ja'a rusuluna Ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ahla hadhihi qarya inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha Luta. Qalu nahnu a'lamu man fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. A cikin Suratul Ankabuti. Allah sai da manzanninmu wannan mala'ikun suka je wa Ibrahim da albishir, sai suka ce da shi, bayan sun gama yi mishi albishir na da zai samu, sai suka ce, to dama tafiyan biyu ne, daga nan kuma can birnin Sadum za mu je, kasan Annabi Lut, za mu je mu halakar da mutanen alkaryan, saboda mutanenta sun zama azzalumai, 'yan luwaɗi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, akwai annabin Allah ta gifa Lut, su kuma ya zai da su, ga mutanen kirki. Sai nahnu a'lamu man fiha, mu muka san ko su waye a ciki, ko su waye a cikin garin mun sani. Don haka da Lut da duk wanda suka yi imani da shi, za mu kuɓutar da shi, da shi da mutanen gidansa masu imani. Amma a gidansa ban da matansa. Matansa kanat min al-ghabirin, ta kasa daga cikin wa'anda za su wanzu a cikin azaba, domin ta ayyanci Annabi Lut, akidansu ba dai ba ne, su bambanta. Abin da yake karantarwa daban, matansa kuma yadda ta dosa kuma daban. Shi yasa Allah ya kafa misali a cikin Suratul Tahrim da mata biyu 'yan wuta, mata biyu 'yan aljanna. Biyu daga cikin mata 'yan wuta duk matan annabawa ne. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah ya buga misali ga wani suka kafirta, matan Annabi Nuh da matan Annabi Lut. Allah ce wayannan matan guda biyu kanata sun kasance tahta abdaini, ƙarƙashin wasu bayi guda biyu, min ibadina salihai, da cikin bayin salihai, annabawa ne. Amma matayen fa khanatahuma, sai suka yi ayyanci mazajen ta fuskar karantarwa ke, ta fuskar akida. Don haka sai falam yughniya anhuma min Allah shay'an. Kasancewan mazajen su annabawa ne, ji Allah, bai amfanar da matan da komai ba, matayen da komai ba. Don mijinki annabi ba ki bi Allah ba, za ki shiga aljanna ne? Ba za ki shiga ba. Ashe kenan ba takama da uba ko ɗa, a kai ka yi aiki, ka yi imani.
Ran tashin kiyama wakila dukulan nara ma dakilin, za ce ku shiga wuta, matan Nuhu da matan Lut, tare da masu shiga. Don haka Allah ce za mu kuɓutar da annabi Lut da sauran iyalan gidan suka yi imani, amma ban da matan, tana cikin za su wanzu a cikin azaba, don tana taimakawa barna, tana taimakon 'yan luwaɗi. Shi ne a yin tansa da take yi ke. Don haka shi ne sai inna Ibrahim la halimun awwahun munib. Lalle Annabi Ibrahim alayhi salam lalle mai juriya ne, mai yawan ainihin kuka zuci ne, kuma mai mai da alamar zuwa ga Allah. Allah ya ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, a'rid an hadha, karka da ka kawar da kanka daga maganar mutanen Annabi Lut. Innahu qad jaa amru rabbika, alamar umarnin Ubangijinka ya riga ya zo na halakar da su. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud, azaba zai zo musu, azaba wanda ba abun mayarwa ba, su tabbas ya yi musu, zai zo musu. Don haka qala fama khatibukum ayyuhal mursalun. Sani Ibrahim ya ce to me labarin ku to ya ku wayannan manzanni? Ai ma sha'anikum wa fi ma ji'tum, me labarin ku, me ya kawo ku? Bayan kan shi ya kwanta ke wancan tsoron da ya na rashin cin abinci da ba su yi ba, ta yanzu ya fahimce su cewa su mala'iku ne. Yanzu yana tambayan su labari. Qalu inna ursilna ila qaumi mujrimin. Sai suka ce masa mu dai an aiko mu ne zuwa ga wasu mutane, mutanen nan mujrimai masu laifi. Ai mutanen Annabi Lut ke. An aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lutu, su ne mutane mujrimai ke. Da suka ga bakin mala'ikun da siffan dan adam, su ma sun je wajen Annabi Lut. Shikenan sai Annabi Lut ya ɓata rai. Si abihim wa daka bihim zara, hankalin shi ya tashi, shi ma bai sani ba. Bayan sun kai garin kenan, sai mutanen Annabi Lut suna ta zuwa cikin gaggawa. Dama su abin da suke so su gani, su ga mazaje sun zo garin sabon baki, za su yi luwaɗi ke. To abu da ya tayarwa da Annabi Lut hankali ke, shi ma bai gane cewa shi wayannan ba mala'iku ne ba. Yake ce musu hawullahi banati hunna atharu lakum, yake nan su ga ƴaƴana na mata, ku nema na aure muku, ya fi muku tsarki akan ku nemi nan mazaje.
Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu a cikinku ba mutum ɗaya tal shiryayye? Dukkanku halinku da? Sai suka ce, ai kai ka san abin da muke nufi, ka san cewa mu ba mu da buƙata game da yayanka mata, mu ne muke da mata, mu buƙatar mu kawai mazaje, ba mata ba ne. To daga nan ne su kuma mala'ikun wayannan bakin suka gaya wa Annabi Lut cewa kar ya damu, su fa ba mutane ba ne, ko kusa wayannan mutane ba su iya kusa da mu ba. Suna gaya musu, suna gaya wa Annabi Lut. Mu abin da ya kawo mu dama mu halakar da su ne. Da haka fa'asir bi ibadik, ka yi tafiyan dare da bayinka, duk mutane suka yi imani da kai, iyalanka, to ka fidda su a cikin garin nan cikin dare, domin alkawalin da aka ba mu na mu halakar da mutanen garin nan shine asuban farko. Inna mawhiduhum subhi, alkawarin su safiya asuba, gari ba zai waye ba za mu halakar da su. Annabi Lut sai ya ce, alaysa subhi bi qarib? Ai asuba na yayi kusa, idan ba za a daga musu kafa ba. Kaga ya fara yin tausayin su kenan. Kowane annabi dama tausayin jama'ansa yake. Don haka an aiko mu ne zuwa mutane mujrimai, linursila alaihim hijaratan min tin. Don haka sai annabi Lut da mutanensa su fita cikin dare kafin gari ya waye su bar garin. Wannan shine sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba halakar da mutanen gari annabi na cikinsu. Albarkan da muke ciki har yanzu har gobe. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Ba mu aiko ka ba face zuwa ga mutane baki ɗaya. Saka duk inda duniya yake a yanzu, duk ƙasar annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, al'ummansa ne, jama'arsa ne, da kafiran cikinsu da mummunan cikinsu, duk al'umma annabi. Sai dai ka kafirce ka ki, amma ko ka so ko ka ki, kanar al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk inda annabi ya fita ya tafi kasarsa ne har yanzu. Shi yasa kafirai sun nemi Allah ya saukar musu da azaba. Sun zo gabar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka roki Allah kai tsaye.
Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik fa'amtir alaina hijaratan min as-samai aw i'tina bi'adhabin alim. Abinda kafiran baya ba su yi kusa kusan rabinsa ba, kafiran zamanin Annabi Muhammad sun aikata shi, Allah ya ƙyale su saboda manzon Allah, saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai su kafiran baya annabin suke cewa ya gaya wa Allah ya kawo azaba in gaskiya ne. Suka ce ma Annabi Salihu, fatina bima tahiduna in kunta minal mursalin. Kai Salihu, ka zo mana da alkawarin azaba mana in kai manzon Allah ne. Mutane Annabi Hudu su ma haka annabi suka ce ya kawo azaba, amma kafiran Qurayshawa wanda suke tare da Annabi Muhammad su direct Allah suka ce ya kawo azaba, suka ce ya Ubangiji kai tsaye wannan Qur'ani ko kuma wannan wa'azin da Muhammadu yake yi sallallahu alaihi wasallam, in gaskiya ne kaga turo shi, in gaskiya ne daga gare ka, zifa fa amtir alaina hijarata min as-sama, kai mana ruwan duwar wasu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai radadi da kanka ya Allah. Zifa. So haka ko mutum ya za ɗora Alkur'ani a kai cewa in kaza kaza ne gaskiya ne ya mutu, shi zai sa ya mutu? Zai sa ya mutu ba. Wannan yaudara ce kawai. Cewa wani ya ɗora Kur'ani 1000 a ka, ai ba da ya same shi. Wannan ana yaudara mutane. Sai Allah ya gawa ya ba su amsa, ya yi martani, ya gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ai Allah bai kasance yana yi musu azaba ba, Allah ba zai musu azaba ba matuƙar kai Annabi Muhammad kana nan a cikinsu. Domin Allah bai yin hakan. Sauran annaba Allah ya tashi musu azaba, ce ma annabi su bar garin su tafi wata kasa wanda ba tasu ba. To kai kuma duk inda duniya yake yanzu duk ƙasar ka ne, duk inda ka je kana cikin kasan ka yanzu. To za ka gudu ka tafi? Babu za ka gudu ka tafi kenan. Duk inda ka je, ko ka bar Maka ka tafi America, duk ƙasar ka ne. In ka bar America ka taho Najeriya ma, a lokacin akwai Najeriya, duk ƙasar ka ne. Don haka Allah bai musu azaba mata kana nan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun ci alfarma waye? Annabi Muhammad. Kuma har gobe muna cin wani alfarma. Matukar mutane suna daraja Annabi Muhammad, suna mutunta maganganun manzon Allah, wallahi Allah bai musu azaba. Duk wani fitintinin da kun ga muna fama da su, to rashin sakin, rashin biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da za mu tuba mu koma ga Allah, Sauki zai zo. Domin an yi a baya wahalalun da tsanani wanda ya fi wannan. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Har manzon wanda aka aiko musu da masu imanin suka ce to yaushe taimakon Allah zai zo ne? Sun gaji kenan saboda wahala. Sai da ce ala inna nasarallahi qarib. Ka ce masa taimakon Allah yana nan kusa. A lokacin da tsanani ya kai ga tsanani, abin da ke biyo ba shine sauƙi, domin abokan tafiyansu ne. Inna ma al-usri yusra, fa inna ma al-usri yusra. Kaga abokan juna ne. Duk inda ka samu usri to akwai usra kusa da shi. Yusri, duk da kaga tsanani to sauƙi yana kusa da shi. Shi yasa magabata su sai su a rayuwarsu sun fi zabi su fara shiga cikin tsanani, domin sun san da zara sun fita a cikin tsananin sauƙi ne zai biyo ba. Amma sun fara shiga cikin sauƙi, to in sauƙi ya kare fa me zai zo? Tsanani. Domin ba abin da yake raba su, ba abin da yake raba su, abokai ne. Kamar yadda mun zama sai da imani da kunya abokai ne, to haka ma sauƙi da tsanani abokai ne, ba abin da ke raba su. Haka Allah ya ce inna ma al-usri sai yusra, fa inna ma al-usri yusra. Yusra shari'i kenan ko alam nashrah laka sadrak. Don haka Allah ce bai kasance ina musu azaba ba matuka kana nan a cikin su ya Muhammad. Kuma Allah bai kasance yana azabtar da su ba wahum yastaghfirun, alhali a cikin su akwai masu neman gafaran Allah, suna istighfari. Don haka abu biyu ne kamata mu riƙe a halin da muka samu kanmu shine imani da Allah na gaskiya da kuma neman gafaran Allah. Domin istighfari shi ma yana hana azabar Allah. Shi yasa kuma da sharadi in akwai mumini guda ɗaya tal, to shi ma su ma ba za a halakar da su ba sai sun fita. Da manzon Allah ya zo yin umara na ga shekara na 6 kenan ko na hijira, daga Madina zai zo umara Makka, kafirai suka ji labarin suka ce zai shiga ba, kafin ya yi fatahu Makka kenan. Suka ce ba zai shiga garin Makka ya hijira a umara ba. Ya aika cewa shi ba fada ya kawo shi ba, shi ya zai ibada ne. Ya ki Sayyidina Usman zai gaya musu, suka ce shi Usman din ya zai yi umaransa ya fita, amma ban da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan dama labari ya zo cewa ai sun kashe Sayyidina Usman. Sai manzon Allah ya ce to a madadin Sayyidina Usman sai an yake su, inda ar da gaske ne. Aka yi mubaya, manzon Allah ya sa hannunsa kasa, kawai suka ya ɗora na hannun damansa a kasa, ya ɗora na abu sai shine na Aliyu Usman. Sai saura sahabi suka dingi ɗora hannunsu akan hannun Annabi Muhammad, sai mubaya kenan. Kenan sun yadda a je a yi jihadi a yaƙi mutanen. Amma cikin hikimar Allah Sai aka zo aka yi sulhu. To amma Allah ya ce abun da ya sa ba yi yaƙin ba shi ne a cikin Makka a lokacin akwai mumini ɗaya mai imani da mace guda ɗaya mai imani, take da imani. Don haka ba za a shiga garin Makka da yaki don a ta musu da hankali ba. Mutum ɗaya fa, mutane biyu. Allah ya ce ba za a yaki ba, ba za a tarawa da mumini guda biyu hankali ba. To wanda zai shiga kawai guda ya halaka da cikin dare suna bacci, akwai imani a nan gurin? Babu imani. Kuma wanda zaka je ka tayar musu da hankali ka kakkashe su din da musulmai ne fa. Allah ce walaula rijalun mu'minuna wan nisaa mu'minatun ko lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibukum minhum ma'arratan bighairi ilm. Ba dan akwai wasu mazaje mumunai ba da wasu mataye mumunai ba, ku ba ku san su ba, manzon Allah bai masan su ba, amma Allah ya san su. Suna nan a cikin garin Makka da imaninsu. A ce in ba don su ba to da yaki za yi. Ashe ko kadan ba so abu da zai tayarwa da musulmi hankali. Wallahi bayan yana zaman zamansa. Don aka masu wannan to ƙarshen su ba zai kyau ba fa. Wanda ka riga ka kashe su ka halakar da shi, kai ma wata rana za ka mutu fa. Wallahi wata rana mutuwa za ka yi, kuma ka je ka iske shi. Manzon Allah sai zai ci kwalan ka a gaba, ya jawo ka zuwa gaban Allah, ya ce ya Allah ka tambaye min wani don me yasa ya kashe ni. To wani amsa za ka bayar? A ne duk wanda ya taimaka wajen kashe dan adam, ko da da baki ne, taimakon da ya bayar ta fuskan magana ne kawai, me ake jira da shi kawai ka fada. To mun zama sai already an riga an rubuta a gaban goshinka cewa aljanna ya zama haramun gare ka. Wallahi kai baka sani ba ne, an riga an rubuta. Allah ya kare mu. Don haka an aiko mu zuwa wayannan mutane mujrimai yan luwaɗi, linursila alaihim hijaratan min tin, don mu soko musu duwar wasu na yumɓu, bom kenan. Mutane Annabi Lut da aka ɗauka garin, Allah ce waje alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman garin sai ya koma kasa, kasan ya koma sama. An yi wa garin upside down kenan. Sannan aka yi musu hijaratan min tin, aka yi musu lugudan bama-bamai na duwar wasu na yumɓu, musawwamatan inda rabbika lil musrifin, masu alama a wajen Ubangijinka ga mabarnata.
Ma'anar musawwamatan inda rabbika, kowane dutse kenan, kowane alsashi kenan, ko kowane bom da aka sauko, to yana tawowa ne a jikin kowane dutse akwai sunar wanda za a kashe shi, zai kashe direct, kamar yadda aka yi wa mutanen Abraha wanda za su je su rushe ɗakin Ka'aba. Allah ya tura musu da tsuntsaye da duwar wasu. Su ma kowane mutum wanda za a kashe, sunan shi na jikin wannan dutsen. Saboda Allah, duk masu kera makaman duniya da China da America da Faransa da Rasha sun taba kera irin makaman? An kera? A ce ga wata bam nan zai zo a lakar da ko mutanen kasa kaza, duk sunayen 'yan Najeriya akwai sunayen su a jikin za kashe. Su kera mu gani wani. Babu. Wannan sai Allah. Su sai dai kawai su yi arbin mai uwa da wabi, su kashe mai laifi da mara laifi. Zalunci kenan. Allah ta'ala kuma mai adalci ne, in ba ka yi laifi ba, ba ruwan Allah da kai. Don haka akwai sunan wanda za a kashe a jikin wannan dutsen. Shi ne ma'anar musawwamatan, masu alama, inda rabbika, a wajen Ubangijinka. Ne Allah ya san sunan kowa. Lil musrifin, domin maɓarnata, masu maɓarnata, masu laifi. Aka gama da su. To wannan laifin yanzu na luwaɗi, har yanzu duniya tana aikata shi. Akwai ƙasashen da suke ba da license ma ta yi. A mutum yana neman shugabanci, yana neman kore a zaɓe shi, yana cikin abin da zai kamfen da shi. Cewa idan ya ci zaɓe, ya ci shugaban kasa, zai ba da license a ci gaba da yin luwaɗi. Amma Allah ya ƙyale saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fara wallahi in ba dan manzon Allah ba, abu ina sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka baya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana rahama ga duk duniya. Aikonka rahama ne ga duk duniya, ji Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikonsa rahama ne ga duk duniya. Yasa mutum zai abin da ya ga dama kuma zai kwana a gidansa lafiya, babu da zai faru da shi. Amma Allah yana jiransa kuma. Idan ɓarnan yayi yawa, shikenan sa dan jijjiga muka dan kuma tuba. Shine hikimar da za ga wani lokaci a fada cikin fitintunu, daga wannan sai wani, daga wannan, duk wa'azi Allah yake mana don mu koma zuwa gare shi. Saboda Allah bai yi alkawarin halakar da mu irin na mutanen baya ba, saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan barna yawa, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta bayyana cikin tudu da cikin teku, ko'ina barna ake aikatawa, sabon Allah. Kuma sabon Allah nan bima kasabat aidin nas ne, dangane da ababen da barnan shine ababen da hannaye mutane suke aikatawa, ta'adancin da hannun ɗan adam yake aikatawa. Ana ce ta take ko'ina ta yadu. Don haka za mu dandana musu sashin abin da mutane suke aikatawa ɗan kaɗan, la'allahum yarji'un, ko mutane za su komo zuwa ga Allah, ko za su tuba. Mu ce Allah mun tuba mun bari. Kuma ita duniya kuma dama laifin wani yana shafan wani, ina duniya ne. A lahira ne laifin wani baya shafan wani. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatu la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron kowane irin fitina, in ji Allah, kowace iri ku ji tsoronsa. Saboda in ta taho ba ta keɓe wanda suka yi suka jawo shi kadai a ƙyale su. A'a, ba wanda suka jawo fitinan kadai yake shafa kadai ba, takan game kowa da kowa ne. Wasu mutane sun fito su kai wa ɗakin Ka'aba hari, kuma cikin lokacin akwai wanda suka fito za su je kasuwa, akwai kuma wanda suka fito su wani wuri abu za su je wani wuri su daban ne. To da halakan ya zo, da masu kai harin suka hadu a junction da 'yan kasuwan, sai azaba ya hana da su, aka dulmiye su gaba da kowa da kowa, aka Allah da su. Sai na Aisha matan Annabi Muhammad tana tambayar manzon Allah cewa ya za haka, wanda ya fito zai je wani wuri daban ba niyyarsa ya zo ya kai wa Ka'aba hari ba, da kuma wanda suka zo za su da niyyar kai wa Ka'aba hari gaba ɗaya an mulkishe su gaba ɗaya, ya haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh, da wanda ya zo da niyyar kai hari ga Ka'aba da wanda bai zo da wanda zai je kasuwa, azaba ya hana da su, amma ran tashin kiyama kowa zai tashi da niyyar da ya mutu a kai ne. Nan ne yake tantancewa, amma nan duniya ba. A nan duniya ba tantancewa. Don kan ka jawo fitina, musiban ya zo ya hada da wanda ba ruwan shi, annoba ya zo ya hada da kai, kar ka damu, ran tashin kiyama za ka tashi ba ruwanka. Wanda suka jawo shi ne Allah zai taimaki, Allah zai tambaye su. Don haka sau da yawa mutane sun mutu ba san hawa sun sauka ba, ko ba gaba ne? A to wanda ya shiga mota daga nan zai je Kaduna, aka harbe shi kan hanya ba ruwansa. Shi wanda ya kashe shi yana gani ya kashe banza ne? Ha ba ina, baka kashe banza ba, shi dai ya mutu. Ran tashin kiyama zaka yi wa Ubangiji bas dalilin da ya sa aka kashe shi.
Don haka cikin halittun Allah fa ba mai darajar dan Adam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi da ma duniyan gaba ɗaya ta rikice da a kashe ran mumini guda ɗaya mumini. Don haka sai ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai muka fitar a cikin garin alkaryan Lut wanda kasance a cikin alkaryan daga cikin mumunai masu imani, muka fitar da su. Domin ba za a haya da su ba, ba za ta yi musu da hankali ba, su sun bar garin tukuna. To haka da Annabi Lut da iyalansa masu imani an fitar da su. Kuma Allah ce fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, kuma ba mu samu a cikin garin ba, cikin alkaryan Lutu ba, in ba gida ƙwaya ɗaya na musulmi ba. Duk garin gaba ɗaya gidan Annabi Lutu ne kadai gidan musulmi. Kuma mummunan a gidan Annabi Lutu ne suke. Kaga ya nuna kenan imani daban, musulunci daban. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi yake mumini ba. Kaga na Allah ya ce mun fitar da ko a alkaryan duk wanda ya zama mumini mun fitar da shi ya gani. Sannan kuma gidan musulmi ƙwaya da tal aka sama garin. So kana yi wa gida ne na musulmi, amma kuma ba gidan ba masu ba mummuni a cikinsu. So haka imani daban, musulunci daban, musulmi daban, mumini daban kenan. Ma'ana shine mataki na biyu ke. Bayan zama ka musulmi, to sai ka yi ƙoƙari ka zama mumini. Allah samu dace. Allah ya wa tarakna fiha, muka bari a cikin alkaryan ayatan, wata aya, lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ga wanda suke jin tsoron azabar Allah, azaba mai radadi. To akwai aya har gobe. Kasar wannan garin na birnin Sadom, sunan garin kenan, tana na wajen Syria ne, wajen Sham. To ruwan har yanzu a gurbace yake, bai shawuwa. Kasar har yanzu ba abu da ke tsira a kansa. Allah ya tsine mata, Allah ya lance ta, komai na wurin la'ananne ne. Yadda mutanen wurin suna Allah lance su. Don haka aya akwai aya. Kuma Annabi Muhammad sai idan mutum ya mutu dan luwaɗi, Allah ya kare mu, idan mutum ya mutu yana luɗu, to fa nan binne, duk inda aka binne shi, to mala'iku sai sun zo sun cire gawansa sun kai shi wajen can inda yawansa suke na hakika. Ko da na aso sai aka binne mutum, to ruhinsa yana can tare da 'yan uwansa.
Birnin Saddam din. Allah ya kare. Kuma Umar bin Khattab, sahabin Annabi Muhammad, ya ce hukuncin dan luwadi, to irin hukuncin da Allah ya yi musu ya kamata ya yi musu, ya ce shi ne an more musu kenan. Dan kama mutum yana luwadi, za a mishi hukunci ba irin kamar bayan da ake kashe mazinata ake musu ba, inji Umar bin Khattab. Ya ce ya kamata a nemi wani wurin da ya fi ko abu tsayi a duniya, bayan an je su sa sauko su su gangaro su mutu, kamar yadda Allah ya kife garin, to ya kamata a yi musu haka. A samu gini mai hawa 140, sai a sauko mutum daga can, kafin ya zo kasa ba ya gama ba. To Umar bin Khattab ya ce shine hukuncinsu a nan duniya ma kenan fa, kafin tafi lahira kuma ya fuskanci azabar Allah. Allah ya kare. Don haka da me yi da wanda ake yawa hukuncinsu kisa ne, in ji Annabi Muhammad. In an kama mutum yana ludu, da me yi da wanda ake yi wa hukuncinsu ke. Aka kuma dabba, shi ma an samu mutum yana bin dabba, shi ma za a kashe dabban, shi ma shi mai bin dabba shi ma a kashe shi. Kaga shi ma zama dabban ko? Allah ya kare. To wayannan abubuwan fa su suka taru fa ya zama mana masifa wanda ake fuskanta yanzu. Su ne dama fitina, dama yakan shekara 100 da wani abu kafin ya kunno kai. Amma haka kai kuka zuwa ga Allah, Allah yana da maganin kowane masifa. Allah ka yi mana maganin musibu. Mu ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma rage laifuka, kuma ringa yin kiyamun laili da dare, ko awa ɗaya ma, ko minti 30, ka nemi wa Allah gafara. Allah ya kawo mana sauki. Wayanda abin ya shafa suka mutu, Allah ya sa sun yi shahada. Masu aikatawa kuma Allah, masu tuba ne, Allah ya ka ba su ikon bari. In ba za su bari ba, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Za mu haji a nan insha Allah, sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Abinda muka ta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah ya shi mu.